آمنوا بالله ورسوله مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, muna cikin watan Rabiul Akhir, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da watan 14 miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Ga mu a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan babanmu Alhaji Musa Salihu Mai Takalmi, mahaifi ga ango Malam Abubakar Musa Mai Takalmi, a cikin wannan unguwa mai albarka ta Nasarawa, a babban birnin jihar Kebbi, hedkwatar mulki na jihar Kebbi, wato garin birnin Kebbi, don gabatar da walima ta addinin Musulunci. Muna addu'a ga iyayenmu, malamanmu, Allah ya gafarta musu, khasatan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya da sauran malamai duka, Allah yi musu rahama. Da mu kuma da sauran malamanmu da suke raye, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tara mu, ya zazzage mu gidan aljanna. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikinmu. Yan uwa, za mu yi magana ne akan tarbiyya da wani bala'i da ya tunkari wannan al'umma sanadiyar rashin tarbiyya. Shi ɗan adam akwai wasu maratib da Allah ya masa na halittarsa, yana da wasu maratib na halitta. Maratib na farko da Allah fara yi wa ɗan adam shine lam yakun shay'an mazkura. Ni da kai da mu da ku da kowa ba mu zama wasu ababen ambatawa ba. An yi lokacin da ba ni, an yi lokacin da baka, ba mu, ba ku, ba kowa gaba ɗaya. Ina za mu samu wannan? Farkon Suratul Insani, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce: hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Ashe wani zamani, ai kada ata alal insani, hakika wani zamani ya zo wa mutum, hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, ba mu zama wani ababen ambatawa ba. Kai ba mu ba, hatta kakanmu Annabi Adamu da matarsa Ummuna Hawwa'u, lam yakun shay'an mazkura, su ma an yi lokacin da ba su zama wani abu abin ambatawa ba. Wannan ne Allah ya ba mu labari dangane da annabinsa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, inda Allah ya ce: qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Allah ya ce: qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Wannan haka Ubangiji ya faɗa.
Abu ne kuma mai sauƙi a wurin Allah. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu. Haqiqa mun halice ka tun gabani, wa lam taku shay'a, baka zama komai ba, wani abu da za a ambata. Wa yaqulu al-insanu a idza ma
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wala yadhkuru
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Wa yaqulu al-insanu, dan adam yana cewa a idza ma mitu, yanzu idan muka mutu, la sawfa ukhraju hayya, da sannu za a fitar da mu rayayyu. Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu, yanzu dan adam baya tuna cewa anna khalaqnahu min qabl, mu mun halice shi tun gabani, walam yaku shay'a, kuma bai zama wani abu abin ambatawa ba. To dolen dole kowa ya san cewa an yi lokacin da bashi, sa'annan rana na nan zuwa bani baka. Na biyu, maratib na halittar dan adam, dukkan mu Allah subhanahu wataala ya halice mu daga ƙasa. Iz qala rabbuka lil mala'ika.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Iz qala rabbuka, yayin da Ubangijinka yake cewa lil mala'ika, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, ni zan halicci dan adam daga laka, daga ƙasa. Ashe takama ba taka ba ne, ashe alfahari ba naka ba ne, hura hanci da daga kafada ba naka ba ne, saboda asalinka daga ƙasa ne. Wala qad khalaqna al-insana min sulalatin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Ja'alnahu nutfa.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika mun halicci dan adam daga curariyar laka. Ni da kai da mu da ku da kowa, daga ƙasan nan Allah madaukakin sarki ya halice mu. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibuhu, sai abokinsa yake ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana mai muhawara tare da shi, akfarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu zaka kafirce wa wanda ya halice ka daga ƙasa, summa min nutfa, sannan daga digon mani, summa sawaka rajula, sannan ya daidaita ka mutum. Yanzu wanda ya halice ka daga ƙasa shi zaka yi butulci. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah shine wanda ya kyautata halittar komai. Ka kalle ka, duk yanda kake ganin dan adam dan uwanka na da muni, da sun tsaya kusa da buri sai kaga kyan shi. Wallahi malam, duk yanda dan adam yake da muni, buri na tsayuwa kusa da shi sai ka bambance mutum da buri. Kuma duk yanda wata dabba ta kai da kyau, kowace irin dabba ne, mace ne ko namiji, idan dan adam ya tsaya kusa da ita, duk munin dan adam sai kyan shi ya bayyana a gare ka. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah ne ya kyautata halittar komai. Ka gane cewa mu ba munana ba ne, Allah ya yi mu kyawawa. Sai ka kalli madubi zaka gane Allah ya tsara maka halitta. Allah ya ije ido inda ya dace a ije shi. Wallahi da an ije ido inda hanci yake, da dan adam bai kyau ba. Da Allah ya ije baki inda kunne yake, da dan adam bai kyau ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah shine ya kyautata ma kowace halitta halittarsa. Wa ba da khalqal insani min tin, ya fara halittar dan adam daga me? Daga laka. Marhala ta uku shine an halicci dan adam daga mani, digon mani.
Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfa, lalle mun halicci dan adam daga digon mani, amshajin cakudadde, nabtalihi, dan mu jarraba shi, faj'alnahu sami'an basira. Allah shi muka sanya shi mai ji mai gani. Ayahsibul insanu ay yutraka suda.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yanzu dan adam yana zaton za mu bar shi haka kawai, mu ƙyale shi, babu wata doka a kansa, ba za a ce yayi yayi, ya bari ya bari ba. Kai, alam yakun nutfatan.
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Allah ya ce alam yakun nutfa, ashe dan adam bai zama dugon maniyi ba. Min nutfa, alam yakun nutfatan min maniyyi yumna. To kaga faɗi da wasu suke yi, suna jin kansu, suna cika, suna batsewa, ba nasu ba ne. Asalin kama daga najasa ne, wanda najasar da za ta diga daga jikinka ta fita ta diga a tufafinka, ka dinga kyamar kanka kenan har sai ka wanke wannan najasar. Shine asali na, shine asalinka. To kaga faɗi ba naka ba ne. In gaskiya ne baka kai sayyidina Abubakar ba, in ƙarya ne baka kai Musailamatul Kazzabu ba, idan munafurci ne baka kai Abdullahi dan Ubayyu ba, idan kana jin taurin kai ne baka kai Kuddar ba, duk kafircin ka baka kai Fir'auna ba, duk ƙwarewar ka iskanci baka kai Hamana ba, in kuɗi ne baka kai Ƙaruna ba, idan kyau ne baka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, in mulki ne baka kai Annabi Sulaimana ba. Karatun hadisi ga Imamu Abu Huraira, karatun Alkur'ani ga Abdullahi dan Mas'udin, kyauta kamar kuɗi ba za su ƙare ba sai Usmanu dan Affanu, sahabin Annabi Muhammadu, sirikin Annabi Muhammadu, khalifan Annabi Muhammadu, dan majalisar Annabi Muhammadu. To me za ka yi a bayan ƙasar nan? Mulki baka kai Annabi Sulaimana ba. Fito na fito da Allah baka kai shaidan ba. To me za ka yi kuma a bayan ƙasa? Duk yanda ake son ki a gidanku baki kai na Fatima yar Annabi Muhammad ba. Annabi da ransa ya gaya mata ita ce shugaban matan gidan aljanna. Ke kuma ko shugaban matan Nasarawa ba a naɗa ki ba, ballantana ta birnin Kebbi. To wanda aka halice shi daga digon mani, takamar me zai yi? Sa'annan marhala ta gaba ita ce ta janin. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin suratul Najmi, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm, su ce nisantar gingima gingiman zunubai, wal fawahish, da alfasha, illa lamam, sai yan ƙanana ƙanana waɗanda ba za a rasa ba. Inna rabbaka wasi'ul
إن ربك واسع المغفرة.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, wasi'ul maghfira, mai yalwar gafara ne. In Allah ya ga dama sai ce duk mutanen Kebbi ya gafarta mana. Tunda ni ma a Kebbin nake, za ka ga ba Kabe ni. To duk Allah ka gafarta mana. Huwa a'lamu bikum.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Huwa ansha'akum min al-ard, shine ya kage halittar ku daga ƙasa. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, da lokacin da muke janin a cikin uwayenmu, ni da kai da mu da ku da kowa gaba ɗaya. Yan uwa, sai marhala ta wato tiflan. Allah ya ba mu labari, ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
ثم نخرجكم.
ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min albasi, in kun kasance kuna shakku kuna kokonto cewa idan an mutu ba za a tashi ba, fa inna khalaqnakum min turabin. Allah ce lalle mu muka halice ku daga ƙasa, asalin mu daga ƙasa ne. Summa min nutfa, sa'annan daga digon mani, summa min alaqa, sa'annan daga gudan jini, summa min mudgha, sa'annan daga gudan tsoka, mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Wani anan aka halicce shi, wani kuma Allah bai kaddara halittarsa ba. Linubayyana lakum, dan mu bayyana a gare ku. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah ce muna tabbatarwa a cikin mahaifa abinda muka so zuwa ga ajali wanda yake ambatacci. Summa nukhrijukum tifla, sai mu fitar da ku jarirai, baka san dama ba, baka san hagu ba, baka san gaba ba, baka san baya ba, baka san sama ba, baka san ƙasa ba, masoyi ma baka san shi ba, ballantana maƙiyinka. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fitar da mu daga cikin uwayenmu, la ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya mana majiya kunnuwa, ya sanya mana magana idanuwa, ya sanya mana mahankalta zuciya, tsammanin zamu gode da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana. To daga nan sai marhala ta sabi, wato ta karkata. Allah ba mu labarin Annabi Yusuf lokacin da bala'i ya ishi Annabi Yusufa da matar sarkin Misra ta neme shi da zina. Mai Annabi Yusuf ya ce? Qala rabbi sijin.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Wa illa tasrif anni.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Qala, sai Annabi Yusuf ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Ubangiji, gidan yari, kurkuku, ya fi soyuwa gare ni daga abin da take kira na gare shi. Wa illa tasrif anni kaidahunna. Ya Allah, idan baka karkatar da makircinta da kaidinta a kaina ba, asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare ta, wa akun minal jahilin, kuma zan zamo daga cikin waɗanda suke jahilai. Wannan mataki kowa ya hau shi. Shi yasa idan ka ga ka yi fenti a ƙofar gidanka, wani ya samo chalk, ko in ce ya sato chalk a makaranta, ya zane ma shi da rubutu, to mai wannan rubutun yana marhala ce ta sabi. Ko da ake cikin mukhtarin bala'in nan, kun san bala'in ma akwai laruri, akwai mukhtari. Sai ka yi bakin motan ka kawai, wani yaro je ya ɗauko wani ƙarfe ya rubuta sai Tinubu. A cikin wannan jafa'in fa, wallahi yaro idan ya samu wani ƙarfe kawai sai kaga ya rubuta maka sai Tinubu. Kai kana fama da Tinubu kuma ce maka sai to sabi'i kenan, karkatacce. Allah ka tausaya mana. To sai kuma marhala ta kahalan wa shafan, wace ita ce mafi hadari, ita ce mafi hadari wanda akan ta za mu yi magana, wato marhala ta samartaka. Shine daga balagar yaro har zuwa shekara 40. To waɗannan ɗan tsakanin hali ne wanda yake da tsada, marhala ce wacce take da hadari. Shidan ya yi wa Allah alkawari zai batar da bayin Allah, zuriyar Annabi Adam, sai dai yan kaɗan waɗanda Allah ya tsallakar. Allah ya sa muna daga cikinsu. Allah ya ba mu labari.
Inda shedan yake gaya ma Allah subhanahu wata'ala la'ahatani kanna dhurriyatahu.
قال رب قال لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
A wani wurin ya ce wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidhu shaytana waliya.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Me zai musu?
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shedan yayi wa Allah alƙawari wala udillannahum, sai ya batar da su, Allah ya saba mu ciki. Wala umanniyannahum, sai ya buratar da su. Kaga yaro bai aiki a federal government, bai aiki a state government, bai aiki a local government, shi ba dan kasuwa ba, bai noma, bai kiwo, kawai a dandali ya ɗauka fasa ɗaya ɗora kan ɗaya, sai wata mahaukaciyar jib ta zo wucewa ka je yana sora kiris, a rage ma hanya ko ta buge ka ba, ai dole ɗayan biyu za a yi, ko dai a rage maka hanya ko kuma ta buge ka. Wannan alkawarin shaidan ne. Wala udillannahum wala umanniyannahum, ya ce wala amurannahum, sai ya umarce su fa la yubtikunna adhana lan'am, sai sun koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, shaidan ya ce zai umarce su fala yughayyirunna khalqallah, sai sun koma suna canza halittar Allah. Yanzu ba wani samartakarsa kawai kaga ya kama bleaching, bakin banza bakin wofi, wai dole shi ma wai sai ya dawo fari. Kuma ma yanzu lalacewar wai an daina ma amfani da sabulu ko mai, iya kudinka, iya barikinka, iya aljihunka. Yanzu ƙwayoyi wasu suke sha. Kaga wani babansa baki kirin, uwarsa baka dip, amma wai dole wai shi sai ya zama fari. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Sai Allah ya ce wa may yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan masoyi majibinci koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika yayi hasara, hasara wacce take mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaydan na musu alƙawari, yana buratar da su. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba abin da shaydan yake musu alƙawari sai rudi. To a wannan marhala ta samartaka nan ne wasu in suka kubuce to kamo su sai an yi da gaske, kamo su sai an yi da gaske. Saboda duk wanda bai samu background na addini ba, to idan ya kai wannan marhalar to sai dai ikon Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad ya ce ku umarci 'ya'yanku su yi sallah tun suna shekara 7. In suka kai 10 ba su yi ba, annabi ya ce ku buge su. To wanda ya wuce 10, ya haura 15, ya wuce 20 bai sallah, kai kana ganin kama wannan ba abu ne mai wahala ba. A cikin wannan marhala idan wani ya buɗe ido ya fara zina, to ina tabbatar maka ko da za ka aura masa mata 4 a rana ɗaya, sai dai ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya kubuce, cabko shi abu ne wanda yake mai wahala. A wannan marhala idan yaro ya sama da zaman banza, lokacin da za ka yi ƙoƙarin ɗora shi akan sana'a na kasuwanci ko sana'a ta aikin hannu, abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Shi yasa Allah ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku ga barin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya bari dukiya ko yaya suka shagaltar da shi, to Allah ya ce wannan yana cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su.
Amin.
Abu Aswad Du'ali ya tara 'ya'yansa ya ce da su, na kyautata muku tun kafin na haife ku, na kyautata muku bayan na haife ku, ina kyautata muku bayan kun girma. Kawai sai suka ce, to baba, mun san ka kyautata mana bayan ka haife mu, kuma yanzu ma kana kyautata mana. Ya aka yi ka kyautata mana kafin ka haife mu? Ya ce, na zaɓo muku uwa ta ƙwarai, ta kirki, nagartacciya, wacce za ku yi alfahari da ita. To mu matasan mu a yau haka suke. Wasu ma kirari ake musu fara ko mai ya ce. Shi dai faran mace ko da mai ya ce dai yana son ta haka. Shi dai a ce matarsa karce kala ce, kuma shi za ta karce. To wannan marhala tana da wahalar sha'ani. Duk wanda ya kai marhala ta shababantaka, idan yana shaye-shaye, kamo shi sai an yi da gaske. In yana neman mata, kamo shi sai an yi da gaske. Idan yana sata, kamo shi sai an yi da gaske. Idan yana daba, shi ƙaura ne ko Goje, shawo kan shi sai an yi da gaske. Haka in yana bangar siyasa, shawo kan shi sai an yi da gaske. In ku aka yi sa'a a cikin wannan shekarun ya taso cikin tarbiyya, raba shi da addini sai an yi da gaske. Raba shi da sunnar Annabi Muhammad, wallahi sai an yi da gaske. Ka ce za ka hana shi zuwa wa'azi, ka tono yaƙin Badar na biyu. To ya ku yan uwana matasa, kowa yi wa kansa hisabi kafin a yi masa. Mu sani cewa an yi lokacin da ba haka muke ba, yanzu kuma Allah ya mai da mu haka. Lokaci na nan zuwa kuma ba haka muke ba. Allahu allazi khalaqakum min dhu'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allahu allazi khalaqakum min dhu'fin. Allah shine halice mu daga rauni. Dukkan mu an yi lokacin da ake share mana tumbudi da fitsari da kashi da majina, wanda ake ma wannan hidima. Sun maja'ala min ba'd dhufin quwwa. Bayan wannan raunin sai Allah ya bashi ƙarfi. Wata ran sai ka gan shi da singlet da boxer, jikin ya motsa, ka ji yana bala'i, yana zage-zage, yana duk unguwan nan ba uban da ya isa, kuma baban shi na cikin gida. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a yi tashin alkiyama a dawo duniya ba wanda ya isa ya hana shi yin kaza. To ga baka an tashi alkiyama za a dawo. Idan ya ki bari, sun maja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa Shayba. Wannan ƙarfin da yake takama da shi, ana kwana ana tashi, rauni zai zo masa tare da furfura, shine tsufa. Sai Allah ce khuluqu ma yasha. Allah yana halittar abin da yake so, wa huwal alimul qadir. Allah masani ne, kuma Allah mai iko ne akan kowa da komai. Kaga mutumin da ke ɗaukan buhun masara da haƙori, in Allah ya ga dama sai Allah ya raya shi ko butar alwala bai iya riƙe ba. Likai la ya alama min ba da ilmin shai'a. A wayi gari ka manta komai. In Allah ya ga dama ya tsawaita rayuwarka, in tsufa ya tsufa, ka tsula fitsarinka a zaune kuma ka sa ihu ka ce ihu maciji. Allah ya ga dama ya rayar da kai haka.
Kaga tsoho na tattara takaddun akan hanya yana cewa ga kuɗi na nan, ɗauko min kuɗi na, saboda tsabar tsufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Saboda haka yan uwana matasa, mu koma wancan hadisi na al-Imam Abu Huraira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa igtanim khamsan qabla khams. Kowa ya ci ganima, ya ci gajiyar abubuwa biyar kafin guda biyar su zo su same shi. Shababaka qabla haramika. Kowa ya ci gajiyar ƙuruciyarsa kafin tsufa ya zo. Ai Ashabul Kahf sun ci gajiyar ƙuruciyarsu, tunda har Allah ya yabe su ya ce da su innahum
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce innahum, lalle su, fitiyatun, wasu samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijin su, wa zidnahum huda. Allah ce muka kara musu shiriya. Annabi Ibrahim ya ci gajiyar ƙuruciyarsa lokacin da ya fara da'awa, rantsuwa ya da Allah, ko a bautawa Allah ko ya sare gumaka gaba ɗaya. Me ya faru? Ai bai fasa ba. Faja'alahum juzazan illa kabiran.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Faja'alahum juzaza. Annabi Ibrahim duka ya mayar da su wato ƙwarangwal, ya daddatse su, ya cire musu kawuna, illa kabiran lahum, sai babban ciki kadai ya bari, la'allahum ilaihi yarji'un, tsamanin za su dawo wato gare shi. Bayan sun dawo sun ga abin da aka yi gumakansu, qalu man fa'ala hadha bi alihatina.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata haka ga wato ga allolinmu, innahu lamina zalimina, lalle shi ya kasance daga cikin azzalimai. Wace amsa suka bashi?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai suka ce sami'na fatai, mun ji wani saurayi matashi, yadhkuruhu, ana ambatansa, yuqalu lahu Ibrahim, ana kiran shi da suna Ibrahim. Kaga ya ci gajiyar ƙuruciyarsa wurin tabbatar da tauhidi da kawar da me, da kawar da shirka. Wa sihhatika qabla maradika. Kowa ya ci gajiyar lafiyar da Allah ya bashi kafin ciwo ya zo. Idan ciwo ya zo baka yi amfani da lafiyarka ba lokacin da kake da lafiya, ka samu matsala. Ya inganta a hadisi, duk mutumin da ke aikin alkhairi, rashin lafiya ko tsufa ya same shi har ya kai marhalar da bai iya fitowa ya ci gaba da aikin nan na alkhairi, Allah zai ci gaba da rubuta masa ladan wannan aiki da ya fara. Ya ku yan uwana matasa, mu ci gajiyar lafiyarmu kafin ciwo ya zo. Na uku, wa ginaka qabla faqarika. Kowa ya ci gajiyar wadatar da Allah ya bashi kafin talauci ya zo. Kowa ya ci gajiyar wadata da Allah ya bashi kafin rashin wannan wadatar ya zo. Mun ga waɗanda suke masu kuɗi da yau ba su da ko sisi. Mun ga waɗanda suke talakawa yanzu yau su ne masu kuɗi. Mun ga waɗanda ake jin su da yanzu an manta da su. Mun ga waɗanda ba a san su ba kuma yanzu su ake ji. To kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi ta wadata kafin rashin wannan wadatar. Sai na huɗu, shababaka qabla haramika, wa sihhatika qabla maradika, wa ginaka qabla faqarika, wa faragaka qabla shugulika. Na huɗu, kai amfani da dama da Allah ya baka tun kafin rashin ta yazo. Bature ma jan banza jan wofi ya ce opportunity come at once kawai malam, so ɗaya yake zuwa, wallahi da ta wuce shikenan, shikenan. Saboda haka yan uwa, kowa ya amfani da damarsa kafin rashin dama ta zo maka. Yanzu da kake da damar taimaka ma addini, taimaki addinin Allah. Ran da ka mutu magana ta ƙare. Ko ran da tsautsayi ya saya mai ka, aiki ya kai ka inda ba a aikin Allah. Duk inda kake son aikin Allah, an kaje inda ba a yi, to ya ka iya? Soja ne kai, Sai aka tura ka Anambra, can wurin su Chinedu da Emeka. Duk ƙoƙarinka da san aikin addini, an aike ka aiki wurin kafirai wanda ma su ba addinin ne ke gabansu ba. Ya za su yi kuɗi shine matsalarsu. Saboda haka kowa ya amfani da damarsa kafin rashin dama ta zo masa. Sai na ƙarshe, wa hayataka qabla mautik. Kowa ya amfani da rayuwarsa kafin mutuwa ta zo. Dukanmu za mu mutu. Yau gashi mun wayi gari babu shugaba Alhaji Shu'aibu Yasfawa, ya koma zuwa ga mahaliccinsa, Allah ya gafarta masa. Kaga yayi amfani da damarsa lokacin da yake da rai. Tun daga kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna ake ɗawainiya da wannan bawan Allah har ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Kaga yayi amfani da damarsa, yau ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Shikenan. Annabi Muhammad, wata ran mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce masa: "Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun." Rayu duk yanda kake so ka rayu, kai mai mutuwa ne. Annabi zai mutu, dan Allah ce da shi: "Innaka mayyitun."
إنك ميت وإنهم ميتون.
Summa innakum.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Wa ma ja'alna li basharin min qablika.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Aina ma takunu yudrikum al-maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Qul lan yanfa'akum al-firaru.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama: "Innaka mayyitun wa innahum mayyituna." Kai mai mutuwa ne, dukkan mu za mu mutu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Sannan mu ranar tashin alkiyama a wurin Ubangiji masu husuma ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ba mu sanya ma wani dan adam gabanin kai zai dawwama a wannan duniyar ba. Afa in mitta fa humul khalidun. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutu ya koma zuwa ga mahaliccinsa, akwai wanda zai dawwama? Jama'a, akwai wanda zai dawwama? Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imaha wa yabqa adh-dhunubi wal ma'asi kama hiya. Inda wannan duniyar tana dawwamar da mutanen da ke cikinta, da yanzu annabi na da rai. Sai dai duniyar ma za ta kare, ita ma duniyar za ta mutu. Wa yafna na'imaha, ni'imar duniyar za ta kare, ni'imar duniyar ma za ta mutu. Wa yabqa dhunubi wal ma'asi kama hiya. Ba abin da zai wanzu ya saura daga zunubai sai sabo kamar yadda suke faruwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda muka kasance sai mutuwa ta riske mu, ko muna cikin katanga ta karafa da kankare, wallahi sai mutuwa ta zo ta ɗauke ka. In ka gudu kai aikin banza. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Allah ce a gaya mana, gudu ba zai amfane mu ba in mun guje wa mutuwa ko kisa. Wa idan la tumatta'una illa qalila. Wannan duniyar dai ba za a ji daɗi ba sai dan kaɗan. Qul innal mauta alladhi tafarruna minhu fa innahu mulaqikum. Gaya musu, mutuwar da ake ta guje-guje ba a so, sai an haɗu. Summa turduna ila alimil ghaibi wa shahada. Sai a mayar da mu zuwa ga masanin bayyane da ɓoye. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sai Allah ba mu labarin abin da muka kasance muna aikatawa. Yan uwa, saboda dare ya ja, zan rufe mana da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya kashe kunnensa, ka saurara da kyau. Bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, Abdullahi dan Umar ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskance mu wata rana. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya ma'asharal muhajirun, ya ku taron waɗanda kuka hijira, khamsun, abubuwa biyar, izabtulitum bihinna, in Allah ya jarrabe ku da su, fa'uzu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce ina nema muku tsarin Allah da waɗannan abubuwa guda biyar su riske ku. Lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yulinu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfasha bata taba bayyana cikin mutane ba har mutane su bayyana ta, su tallata ta, face sai Allah ya ɗoro musu annoba, cututtukan da mutanen da ba su da shi. To wannan al'ummar sai Allah ya ɗora musu. To yau ga alfasha nan iri daban-daban, samarinmu sun fada. Kaga musulmi, musulmi ɗan musulmi, wa walidin wa ma walada, yana bayyana tsaraicinsa. Akwai masu zuwa wanka swimming pool tsirara, zigidir zindir, titibiribir, haka za su kwabe baligai. Lalacewar wani wurin maza da mata, maza da mata, wai wannan abin shine wayewa. Ku saurara ku ji abin da Alkur'ani ya ce, wa iza fa'alu fahishatan qalu.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا.
Wallahu.
قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Inna Allaha.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Ataquluna.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Kaga mutum yana iskanci kuma yana so ya kafa maka hujja. Wai lalacewar samarin yanzu fa, wai mutum ne zaka ga yana saban Allah, kai mai magana ce kai da Allah saurara da Allah, kai da ka san abin da Dagus yayi, wai babansu ne Dagus, babansu ne Dagus. Ai da ka san abin da Dagus yayi, ai mu yan aljanna ne. To daɗin abin da yayi, ba wani wanda yake da dan uwa mala'ika. Ballantana mun je lahira ka ce ai mala'ika Maliku a Ridwanu wan mamanku ne, ubanka za ka ci wallahi tallahi. Ka je lahira ka saba wa Allah, ka saba ma Allah, wai ka ce wai da an san ma abin da Dagus yayi, wai ku yan aljanna ne. An ga ma aljanna ta yin iska ne. Kafiran Makka Allah ya ce wa iza fa'alu fahisha, idan suka aikata alfasha ta bayyana tsaraici, kalu sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai su haka suka tashi suka sami iyayensu, wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umarce su da yin haka. Allah ya ce kul ga ya musu inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da aikata alfasha ta bayyana tsaraici. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kuna faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Alfasha ta gaba ita ce ta zina. Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusantar ta kakkai, innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanya ce wacce take maimuni. To wasu sun wuce zinar, su zinar su ma da wani da uwar shi yake yi, uwar da ta haifai an ba shi laƙani ko asiri zai yi kuɗi, saboda haka bari ya yi zina da uwar shi. Wani da yadda ya haifa ta cikinsa, wani da ƙanwarsa. Duk waɗanda Allah ya jero cewa haramun ne a gare shi, zai iya zina da su don ya samu kuɗi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Innahu kana fahisha.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Akwai takama nan Alaramma.
Innahu kana fahisha, yin haka alfasha ne, wa makata, abu ne da ke jawo fushin Allah, wa sa'a sabila, hanya ce wacce take mai muni. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa, inna Allaha kana ghafurar rahima.
Sai gari ya waye.
Wato malam, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya, abu dokar Allah a kwana lafiya. Idan Allah ya ce a yi, a yi. Idan ya ce a bari, a bari. Shine zaman lafiya. Banda masu zina da mahaukata, zai yi kuɗi, zai ci zaɓe, kaga mahaukaciya tana wari, tana hamami, tana tsami, tana wani tashi tashi yadda ka san wani matashin bunsuru. Amma wallahi shi tunda zai yi kuɗi, duk wannan warin baya gabansa. Haka zai ɗauke ta ya je ya zina da ita don biyan buƙatarsa. Allah ka tausaya mana. To wasu duk sun wuce nan, duk sun wuce nan, luwaɗi suke yi, wasu madugo suke yi. Walutan idh qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Allah ce ka ambata musu annabi Lutu, idh qala liqaumihi, yayin da yake gaya mutanensa, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakewa alfasha, wa antum tubsiruna, alhali kuna ganin ma idanunku ido da ido. Wa Lutan idh qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة، إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wa Lutan, ka ambata musu annabi Lut, idh qala liqaumihi, yayin da yake gaya wa mutanensa, innakum latatuna rijala, innakum latatuna alfahisha, yanzu ku kuna zakewa albashar da ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wanda ya riga ya ku aikata ta da ɗaya daga cikin talikai. Sai cikon ta uku.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة، أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Allah ya ce wa Lutan, ka ambata masa annabi Lutu, iz qala liqaumihi, yayin da yake gaya wa mutanensa, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakewa alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wanda ya riga ya ku aikata ta da ɗaya daga cikin talikai. Innakum lata'tuna rijala.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Ya suke?
بل أنتم قوم تفتنون.
A innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku kuna zakkewa maza da sha'awan ku koma bayan mata. Bal antum qaumun tuftanu, ku kan wasu mutane ne waɗanda aka fitine ku. To wannan abin yana raba mutum da imani. Shine Allah yake cewa afaman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah ya ce afaman kana mu'mina, yanzu wanda ya zama mai imani, kaman kana fasika, zai daidai da wanda yake fasiki? La yasawuna abadan, har abada ba za su taba daidaituwa ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Nabiyu wa lam yanqusu al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinin wa shiddati al-ma'una wa jawr sultani alaihim. Wannan al'umma ba su kasance suna tauye ma'auni da sikeli ba face sai an kama su da fari, sai an kama su da wahalar rayuwa, sai an jarabce su da zalunci shugabanni. To yau ga yadda muka tsinci kanmu a Nigeria, kowa ya zama dan black market. Wallahi malam, Federal government black market, state government black market, local government black market, award ma kaga black market, maza black market, mata black market, yan birni black market, yan ƙauye black market. Duk mutane sun zama yan sabalan. Me Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa? Wa ya qaumi awful mikyala wal mizan.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Allah ya bamu labari, Annabi Shu'aibu yana magana da mutanensa: wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist. Ya ku mutane na, ku cika ma'auni da skeli da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye mutane abubuwansu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku bata wa Allah kasarsa bayan Allah ya gyara ƙasar shi. A wani wurin Allah ya ce awful kaila wala takunu
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Idan za su yi awo.
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Awful kaila, Allah ce ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zama cikin masu tauyewa. Wazinu bil qistasil mustaqim, a ruwayar mu a taku kuma bil qistasil mustaqim, ku auna shi da ma'auni wanda yake madaidaici. Gangara suratul Isra'i: wa awful kaila idza kiltum.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Wa awful kaila, ku cika ma'auni, idza kiltum, in za ku yi awo, wazinu bil qistasil mustaqim, ku auna shi da ma'auni wanda yake madaidaici. Allah ramma, tafi suratul An'ami. Allah ya ƙara magana akan cika ma'auni, yace me?
وإذا
Ya tafi mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labari cewa zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkaruna. Wannan wasiya ce Allah yake mana wasilci da shi, tsammanin zamu zamto masu tintintini, masu wa'azuwa. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
ولا تقربوا مال
Wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar marayu, illa billati hiya ahsan, face sai da kyautatawa, hatta ya buluga ashudda, har su kai ƙarfin su, wato hatta ya buluga ashuddahu, har su kai cikar balagar shekarunsu. Wa awful kaila wal mizana bil qist. Allah ce ku cika ma'auni da skeli da adalci. Duk sanda za ku yi awo, ku yi awo madaidaici, ku yi awo na adalci. Wala tanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinin wa shiddati al mauna wa jawr sultani alayhi. Na uku, walam yamna'u zakati amwalihim illa muni'ul qatara min as-sama'i wa lawlal baha'ima lam yumtiru. Al'umma ba su kasance suna hana zakar dukiyarsu ba, face sai Allah ya hana ruwan sama. In bacin dabbobi ma Allah ba zai ba. To ka hana zakka, za ka Abuja an sace ka. Gashi an yi ruwa kuma noma ya kyau, an sai da hatsi, an je an soka, kai ka ga ruwa, ka ki fitar da zakar Allah, ka fitar da ta daji. Can su turji suna nan su turje ka, kuma sai an kai musu. Allah ka mana ƙarshen su, Allah ka shafa tarihin su, ya Allah ka sa a manta da rayuwar su Turji da mataimakansa. Rashin fitar zakka bala'i ne. Na huɗu, walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi Illa sallallahu aduwwan min ghairihim fa akhadhu bi ba'd ma fi aydihim. Al'umma ba su kasance suna warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai Allah ya dora makiyansu a kansu, su gudu da abin da ke hannayenku. Jama'a, ko kun san mun ɗauko alkawari wurin Allah? Jama'a, kun sani ko ba ku sani ba? Ba ku da baki? Mun yadda mun ɗauko alkawari za mu bauta wa Allah shi kadai. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam, ka ambata lokacin da Ubangiji ya riƙe alkawari ga banu Adam, ni da kai da mu da kowa, min zuhurihim, tun alamu zarri, duniya ba kowa, wa shahadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar da mu kansa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kalu, gaba ɗaya muka ce shahidina, Allah mun shaida kai ne Allah mu, kai ne Ubangijinmu. An taqulu yawmal qiyamati, kar kiyama ta tsayu ku zo ku ce inna kunna an hadha gafilin, ai ku wannan alƙawari da kuka ɗauka kun gafala. Au taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qabl, ai ku kun dan tashi kun sami yayan ku suna dan shirka, arna ne ko kiristoci ne, baban ku dan Catholic ne ko dan ECWA ko dan Bishara ko dan Redeem ko dan First God ko dan ƙwaya. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. A fatuhulikuna bima fa'al al-mubtiluna, yanzu a hallaka mu da abin da mabarta su yi aiwatarwa, za a hallaka ku. Wallahi duk wanda ya tafi gaban Allah ba musulunci yake ba, ya shiga uku, ya gama yawo. To sai na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam tahkuma immatahum bi kitabillah wa yatakhayyaru bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Matukar shugabanni ba za su yi hukunci da littafin Allah ba da sunnar Annabi Muhammad, Annabi ya ce sai Allah ya jefa kiyayya a tsakanin junansu. Saboda haka yan uwa al'ummar musulmi, kun da ga ƙasar da Allah yake sha'awan ganin mu, kun ga dai inda Allah yake sha'awan ganin mu a Najeriya ne, kai kuma a Kebbi Allah yake sha'awan ganin ka. To sai mu ce alhamdulillah. Kar mu sake mu samu matsala da Allah. Babban abin da za mu riƙe ribar rayuwarmu shine attaqwa, jin tsoron Allah. Da zaran mun ji tsoron Allah, to Allah zai mana mafita. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, in tattaqullaha, in har mun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah zai sama mana mafita. Ko da wane ko ba shi, ko da su wane ko ba su, Allah zai mana mafita. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa sunaka mashin fawqa ardi shauqi yahdhur ma yara la taqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Mu bar saban Allah kanana kanana da manya manya, shine tsoron Allah. Mu tafi a ban kasa kamar muna tafiya akan kaya. Kar mu raina dan ƙaramin abu, asalin duwatsu daga tsakuwa suke. Abu na biyu, duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah, mu nemi yardar Allah. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, ita kuma bautar ba ta yiwuwa sai da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
Wa ma umiru, ba a umarce mu ba, illa liya'budu Allah, face mu bauta wa Allah, mukhlisina lahu ad, muna masu tsarkakewa ga addini. Duk wanda mamarsa take raye, baban shi ke raye, ya kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ubangiji ya yanke hukunci kada a bauta ma kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce a kyautata musu. Duk wanda yake da makwabci ya zauna lafiya, ya kyautata wa makwabcinsa, ya ba da kyakkyawar shaida a kansa. Wa ati zal qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Wa ati zal qurba haqqahu, kuma ya makusanta haƙƙin su. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya ce min albirri wasila, kyautatawa ko dangantaka. Kar ka sake makwabcin ka ya ba da mummunan shaida a kanka. Duk wanda ya san ya anshi amanar wani, ya gaggauta mayar masa. Inna Allaha yamurukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Inna Allaha, lalle Allah, yamurukum, yana umurtar mu, an tuwaddu lamanati ila ahliha, mu mayar da amana ga masu ita. Duk wanda ya san akwai alkawarin wani, wata, wasu a kansa, ya cika. Wa aufu bil ahadi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahadi, mu dinga cika alkawari jama'a. Idan an kulla da mu a dinga cikawa. Innal ahada kana mas'ula, lalle alkawari abin tambaya ne a gare mu. Ya ku bayan Allah, idan za mu yi magana a rage ƙarya, a dinga faɗin gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗin magana ta gaskiya, magana wacce take ta daidai. Duk abin da ba alkhairi ba, kada a ji a bakinka. Ko labari zaka bayar, ka dinga ba da labarin alkhairi. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytan.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytan.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul li ibadi, Allah ce ga yawa bayina, yaqulu allati hiya ahsan. Idan za ku yi magana, ku dinga faɗin mai kyau. Kada zarar an yi hatsari kai ne uban yan labari. Da zarar masifa ta samu wani, kai ne a yayata, sai ka tona masa asiri, sai ka je ka yada shi. Ku daina, bayi da kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Duk abin da kake aka kira sallah, bari, tashi ka je kai sallah. Wannan alama ce ta ƙarshen ka zai kyau, alama ce ta kai mai imani. Domin annabi da ya anso sallah, masu imani aka ce ya kawo mawa. Qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimus salat.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Allah ya ce kulli ibadiyal ladzina amanu, ga yawa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu sala, ku tsayar da sallah. Ya ku matasa, a tsayi da sallah, a kita akan lokaci, a yi ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da wannan za mu rabauta a duniya, da wannan za mu rabauta a lahira. Ya ku matasa, kar mu bari kanmu ya kulle. Mu dinga roƙon Allah, mu dinga roƙon Allah, mu dinga roƙon Allah. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata, da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Wannan yanayi da ake ciki, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri ya ku matasa. In an ɗan yi mining ɗin ba a samu ba, a ƙara haƙuri. Za ta fashe da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, za ta fashe da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A koma a ci gaba da istighfari, ana hailala, ana hauƙala, ana hazbala, ana yin salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana karanta alƙur'ani, ana sallolin nafila, ana addu'o'i. Allah ya yi alkawari, inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina. Allah bai tozarta ladan waɗanda suka kyautata ayyukansu. Sa'annan mu sani cewa sayaj'alu Allahu ba'da
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Da sannan Allah zai kawo sauƙi bayan mene? Allah zai kawo mana sauƙi bayan mene? Allah zai kawo mana sauƙi bayan mene? Ina masu bautar ƙasa? Ina masu bautar ƙasa? NYSC, Kaga illar bauta ma wani ba Allah ba ko? Kun ga hadarin bauta ma wani ba Allah ba ko? Wallahi duk sun saki rai za a biya su 77,000. Amma duk yanda suke bauta wa ƙasar nan, malam alaran ma, ka dubi yanda 'yan bautar ƙasa suke bauta wa ƙasar nan, da ƙyar mutanen da suka ba su 33,000. Allah ka kwato musu 44,000nsu. Ya Allah, yanda ka sa aka sa musu 33, Allah ka matsa su su sa musu 44nsu. Ka ji wani bala'i wanda za a ba 77. Kai, gwamnatin Najeriya, malam, Allah ya kai mu lahira. Allah ya kai mu lahira jama'a. Ubangiji ya kai mu lahira. Amma mu tafi da imani muna masu tsira. Wai a ce masu bautar ƙasa a Najeriya, mai bautar ƙasa wai bai da yancin da zai anshi 77,000 sai 33. An danna 44, bala'i. To ko gidan soja aka ce maka an kai ka 44 division, ai ka shiga uku. Wani abu sai ƙasa ta Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka. Jama'a, mu ce yan uwanmu masu bautar ƙasa jaje. Wallahi da Allah suka bauta mawa kansu tsaye, ba su biye biye ba, da zan ba su 77 so bakwai. Amma da suka matsa su 'yan bautan me ga ƙasar ta ba da su. Allah ka tausaya mana. Allah ramma, walau aradul khuruj la adu lahu udda.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A takbir, a takbir! Wai Hausa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Malam, ka ji wani wa'azi mai takin bakan damiya. Malam ya taɓa sama, ya taɓa ƙasa, ya taɓa tsakiya, hawa da gangara, tudu da kwazazzabe, ko ina malam ya taɓo. Wannan wa'azi ne wanda yake amma ya shafi kowa, ba wai maganar angaye kaɗai da amare ba, da magidanta da maganar tarbiyya. Na ji daga ƙarshe malam ya rufe har da masu yin mining. Ko malam ya ce a ƙara haƙuri, a ƙara riƙe istighfari da hailala da hauƙala. To muna ƙara maimaita kuma a ƙara riƙewa da sana'a. Eh, a ƙara riƙewa da sana'a. Eh, wannan zai ƙara taimaka sosai mining ɗin ya tafi yadda ya kamata. Eh, muna addu'a matasanmu, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Malam, wannan wa'azi da ka gabatar mana mai tsada, mai shiga jiki, ya ratsa jini da ɓargo da tsoka da ƙashi, muna addu'a Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Iyaye da suka yi sanadiyar wato ainihin zuwan malam duniya mataki na biyu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Idan suna raye, Allah ya ƙara musu albarka. Ke to malam ya ce sun riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya lulluɓe kabarin su da rahama, Allah ya sa kabarin su ya zama raudatan min riyadil janna. Da su da mu da mahaifiya Alaramma da sauran mahaifannin mu gabaki ɗaya, Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna firdausil a'la. Muna amfani da wannan dama kamar yadda muka yi addu'a ga wato mai wannan gida, mahaifinmu kuma kakanmu Alhaji Musa Mai Takalmi matakin farko, muna ƙara maimaita wannan addu'a mataki na biyu, Allah maɗon sarki ya ƙara masa lafiya. Sannan mahaifiyar ango, kamar yadda wasu daga cikin uwa suka sani, yanzu haka magana da nake da ku tana fama da jin jiki sosai, tana asibiti. Muna roƙon addu'a ga bakin yan uwa, musamman malam da yake kan hali na tafiya, yana cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa Allah yana karɓa addu'ar su. Muna roƙon malam ya sanya wannan dattijuwa albarka a cikin addu'a bisa ga ayyukan da take gabatarwa lailan wa nahara. Muna addu'a Allah madon sarki ya tashi kafaɗunta. Allah ya sa wannan rashin lafiya ya zamo sanadiyar kankarewa abin da ya gabata baki ɗaya. Alaramma, muna ƙara godiya bisa wannan gudunmuwa da ka bayar. Wannan na san yanzu da za a tambayi masu saurare cewa alaramma da malam wa'azin nan da suka yi aya 100 nawa suka ja, to kila ko calculator ba za ta iya buga lissafin na cikin kankanin lokaci ba.
Muna addu'a Alaramma, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gagarumar gudunmuwa, Allah ya biya ka da gida aljanna. Allah ya maɗaukakin sarki kuma ya gafarta wa matarka da Allah ya wa rasuwa shekara ɗaya da ɗan wani abu da kaɗan da suka wuce. Zuriyar da ta bari, Allah ya mata albarka. Da sauran marigayenmu baki ɗaya a cikin wannan unguwa da wannan gari da ƙasa, malamanmu na sunna da sauran iyaye, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Kamar yadda na ce, baƙin da suka halatta a wannan wuri ba za mu iya ambatar kowa ba, sai dai ba laifi ko da mutum uku mu ambata, mu ɗan ƙara gode musu bisa wannan mutunta da suka yi mana. Daga ciki akwai shehun malami Malam Umar Jammare, wanda muna tare da shi tun ɗazu ko a masallacin Gese Phase 1 ɗazu da aka gabatar da karatu, yana tare da malam, ga yanan kusa da malam. Muna addu'a malam, yadda ka mutunta wannan majalisi, Allah ya mutunta ka fiye da haka. A kusa da shi kuma akwai shehun malami, shi ma masanin Alkur'ani mai girma, kuma shugaban makarantar Zaidu bin Sabit, wadda makaranta ce tana nan Najeriya, ana karantar da ɗalibai hadda Alkur'ani mai girma, amma tana da kafa a ƙasar Saudiya. Wato ana masa take da baƙin Balarabe. A shiga idan ka gan shi za ka ga namu ne Bahaushe, amma a can ciki zuciyar da aiki irin na Larabawa ne. Wato Malam Sirajo Kamba, muna maka barka da zuwa tare da godiya bisa ga wato wannan mutunta da kai mana. Allah ya saka da alkhairi. A can baya na tsinkayi matasa abokanmu da suka zo daga wurare daban-daban. Akwai ɗan uwa matashi ɗan Madina, Alhafiz Alaramma Abdullahi Tukur Kola, shi ma ya samu halartar wannan majalisi. Muna addu'a malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Mahaifinka bisa ƙoƙari da yake yi tun samartaka, wanda suna cikin waɗanda suka assasa kafa Izala musamman a nan garin Birnin Kebbi, shine limami na farko da ya fara ba da sallar Juma'a a masallaci na farko na Izala a nan cikin garin Birnin Kebbi, mahaifinka Sheikh Imam Tukur Kola. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara amintar da shi duniya da lahira. Akwai ɗan uwana Amini, shugabanmu na samari na Nasarawa, Malam Ibrahim Bello Esfawa, wanda shi ma ya samu halarta wannan majalisi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Akwai alaramomi, malamai, abokan ango da sauran tawaga, kowa muna muku godiya. Za mu yi amfani da wannan dama kafin rufe taro da addu'a in gayyaci ango da kansa domin ya zo ya gabatar da jawabi na godiya ga malam da sauran al'ummar da ya gayyata kuma suka karɓi wannan gayyata. Ɗazu malam ya ba da wani lakani, ya ce ku kalli ango da kyau. Ku kalli ango da kyau, za ku ga yana wani shani shanin kamar yana aiki a kamfanin Basilin. Ok, a yanzu a kalla sai a ba da sati ɗaya ko a ga zai yana walƙiya, yana shani kamar yana aikin kamfanin Basilin. To abin da ya fi bani dariya shine ita amarya, malam ya ce ita ma a kula da ita da kyau. Nan da sati ɗaya, bisa ni'ima da daraja ta aure, za ka ga Allah ya ƙara sanya mata wata nutsuwa da shanin da walƙiya kamar tana aiki kamfanin cincin. Ka san cincin da fulawa idan ya shiga cikin ruwan mai, ya yi ruku'u da sujada, ya yi biyayya, to za ka ga ya ba da ma'ana. Na ga hikimar malam ƙwarai da gaske gaske wajen ba da wannan misali, sai na ɗaga kai na kalli malam. Muna addu'a malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ango, muna gayyata ka, ka taso da ƙarfin Ubangiji domin ka gabatar da godiya a kalma ɗaya zuwa biyu. Daga nan insha Allah sai mu rufe taro addu'a domin a sallame jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, abokai, uwaye na kusa da na nesa, ina miƙa gaisuwa ta gare ku gabaki ɗaya. Ina godiya ga dukkan wanda ya samu halartar wanga taro da wa'inda duk ba su samu ba zuwa ba, amma wa'inda duk ba su samu zuwa wanga waje ba sanadiyar wani uzuri da ya gitta, duka muna gode muku, sannan kuma muna muku fatan alheri. Ina mika godiya ga babban shehin malaminmu Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Muna mika godiyarmu sosai sosai malam. Allah ya ƙarawa iyalai albarka, Allah ya ƙarawa rayuwa albarka, Allah ya gafartawa iyaye, Allah Ya sa aljanna ce makomarsu.
Amin.
Kafin nan zan sake mika godiyata ga yayana Sheikh Gwani Abubakar Alaramma Usman Birnin Kebbi. Ina godiya sosai da duk gudunmuwar da ka basuwa a cikin wannan tafiyar. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara wa iyalai albarka.
Amin.
Ina godiya ga dukkanin abokanaina da suka zo wannan taron da dukkanin 'yan uwa na kusa da na nesa. Allah Ubangiji ya da kowa ya zo wanga wajen lafiya, ya Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Ya Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Da yake bani da isassun kalamai waɗanda zan iya amfani da su gurin gode muku, sai dai in ƙara ce muku na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na gode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi barakatu. Jawabin kenan muka saurara na ango, kuma cike da capacity. Kaga angon ya fara samun nutsuwa. Har da wani jawabi ya gabatar wanda ni kaina da MC ban gabatar da shi ba. Shine ya addu'a musamman janibi abin da ya shafi iyalan malam. Sai dai abin da na manta ban tambaye shi ba, shin Hajiya Jamila yake yi wa addu'a ko Hajiya Sumayya? Ok, duka. To Allah ya karɓi addu'a. Allah ya ƙara wa iyalin malam albarka da namu iyalan baki ɗaya. Ko kuma gwauraye ban sani ba, fulo za a yi wa addu'a ko shimfiɗa? To Allah ya kawo abu aure, ya hore muku abu aure. Insha Allah ba laifi ko da kalma ɗaya ne in gayyace Malam Sirajo Kamba domin ya wato ainihin gaisa da jama'a. Daga nan sai ba sai an maida ba kirfon zuwa gare ni ba, sai Malam Umar Jammare ya karɓi mic ɗin ya rufe taro da addu'a insha Allah. A karamakallah Malam Sirajo Kamba, ko da sallama ne da jama'a, ɗan jefa kalma ɗaya, daga nan insha Allah sai a
To. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walahu wa ba'd. ‘Yan uwa musulmi baki ɗaya, a taƙaice assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina godiya sosai bisa ga wannan karramawa da aka yi mani, kuma ina ƙara bayyanar da jin daɗi na na haɗuwa da babban malaminmu Sheikh Abubakar Salihu Zaria, wanda mun daɗe muna biyarsa ta kafafen yaɗa labarai na zamani, wanda ko da yaushe ina da aboki wanda ake kira Malam Abdullahi Usman. Malam Abdullahi Abubakar ƙane ne ga shi Alaramma Usman Abubakar. So kusan ko da yaushe da mun zauna ba abin da muke dubawa bancin karatukan malam. So kuma na san matasa da dama a duk inda suke a faɗin jihar nan, karatukan malam suna ƙayatar da mu sosai, kuma muna amfanuwa sosai. Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara haskaka maka a cikin iliminka, kuma Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Kuma ina godiya ga sauran 'yan uwa wanda suka samu halartar wannan taron, da kuma shi Sheikh Zubairu wanda bai manta da ni ba har ya gabatar da ni. Ina godiya sosai, Allah ya saka alkhairi. Wannan wantaka ta musulunci Allah ya ƙara ƙarfafa mana ita, kuma Allah ya saka muna baki ɗaya da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a karanta Fatiha da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت إلهنا وإله كل شيء، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا صادق الوعد، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da malaye muna, Allah ka sanya mashi albarka.
Wannan malami da ka azurta mu da shi, matashin malami, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ka yawaita muna ire-irensu. Allah ka yawaita muna ire-irensu. Allah ka kare muna su, ka tsare muna su, ka sanya mana rayuwarsu albarka. Ire wannan babban alaramma, Allah ka ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ka wa rayuwa albarka, Allah ka kare muna su. Allah ka yawaita muna ire-irensu. An gode sanadiyar zakkuwar wannan karatu, zakkuwar malam a wannan gari domin muna karatu. Allah ka saka mai da alkhairi shi da abokansa. Allah ka wa rayuwar shi albarka. Allah ka ba su ɗiya irin su malam. Allah ka ba su ɗiya irin su malam. Allah ka sa babban malami da babban alaramma. Allah ka haɗa hankulansu, ka hore mai abinci da ita na halat, ita ko Allah ka ba shi iko mata biyayya. Matasan da ba su da suna akan hanya nema, Allah ka yassare masu. Allah ya hore maku sana'a yi da aikin yi, ya zaɓa muku matanku na ƙwarai, ya ba ku matan kirki, ya ba ku wuraren zama naku na kanku. Allah ya raba mu da gidajen haya. Allah ka sanya mana rayuwa albarka. Matan da ba su da aure su ma Allah ka zaɓa masu, ka ba su mazan kirki. Allah ka ba su mazan kirki. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka gyara mana abin halinta. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka mu kwanciyar hankali. Wannan tsananin rayuwa Allah ka takaita muna shi. Allah ka takaita muna shi ya Allah, ka tausaya muna, ka tsare muna imanin mu, ka samu ci wannan jarrabawa. Malamai sun ka gabace mu, maluma sun gabace mu tun daga zamanin Shehu Usman bin Fodi har zakkuwa sai su Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ka musu rahama, Allah ka ji kansu. Wanda ke jagoranci mu yanzu, Allah ka taimake su, Allah ka musu jagora, ka ƙara musu imani. Allah ka haɗa kawunan mu akan gaskiya. Allah ka haɗa kawunan mu akan gaskiya. Wannan jiha tamu ta Kebbi, Allah ka ƙara mata albarka, ka ƙara ma matasan mu albarka, ka ɗaukaka wannan jiha da wannan ƙasa mu Najeriya gaba ɗaya. Allah ka ƙara mu albarka. Allah ka sa da mun ka haɗu wurin ga, Allah ka sa mu haɗu can can aljanna firdausi. Allah ka ba mu ƴan mata aljanna firdausi. Allah ka auren mu da su ya Allah. Wanda za ka ba mutane kyautar farko 100, 1000 da wani abu, Allah ka sa da mu ciki. Allah ka ƙara mu albarka, Allah ka taimake mu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.